Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان. يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
A cikin Suratu Al-Baqara, wato abin nan, muna aya ta 123. Allah subhanahu wa ta'ala summa zakara, sannan Allah ya tunatar da Yahudu wa Nasara bima ajaba aba'uhum wasiyata jaddihim Yaqub, da yana ansar da babanninsu suka ansa ma kakansu, wato Yaqubu alaihi salam. Abin nan, am kuntum shuhada, ko ko kuna nan, abin nan, am kuntum shuhada, ko ko kuna nan halarci, ai shuhada huduran, kuna halarci, idh hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta zo ma Yaqub, idh badala min idha, abin nan, qabla, wato abin nan, lokacin da shi annabi Yaqubu ya yi wasiyat, to lokacin da ɗiyan sun ka ba da ansa kuna nan, a yi badal ishtimal. A qala li banihi, ce ma ɗiya ne, ma ta'buduna min ba'di, shi ku bayan na mutu me za ku bautawa? Saboda shi mutum kulawa ya kai da yara ne gwargwadon dai wanda ya kai iyawa. Shari'a ta Allah ce, amma dai ka kula. Shari'a ta Allah ce, amma dai a kula, kowa ya kula da yara ne gwargwadon wanda aka iyawa. Bayan Allah dai masu imani, Allah yana fake da su. Qala li banihi, Yaqubu ya ce ma ɗiya ne, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta bayana, ba'da mauti, bayan mutuwata? Qalu, suka ce, na'budu ilahaka, muna bautawa Allahnka, wa ilaha aba'ika, kuma Allah babanninka. Babannin nan naka su ne Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Kun ga adda Isma'ila min ayati taglib, kidan ya Isma'ila cikin mina aba'i taglibu, kidan ya cikin ubanni, wato taglibi ne, domin abin nan, Isma'ila su ɗiyan Yakubu ne, don haka ba ɗiyan Ishaqa ne, su ɗiyan Ishaqa ne. Saboda haka Yakubu ba shi ya wannan, Isma'ila ba shi ya haife su ba. To amma an kidan ya cikin babanni. Wa li anna al-amma bi manzilatil abi, don wan uba ko kanan uba shi ma matsayin uba yake. Don haka suka ce Allah babanninka Isma'ila, sannan suka ambace Ishaqa. Li'anna al-amma bi manzilatil abi, don ammi matsayin uba yake. Wa fihi isharatun, cikin wannan akwai ishara ila anna ittiba annabi, cewa bin annabi laisa naqasan fi haqqihim, ba naqasu ba ne ga haƙƙin su tun da kakansu guda. Idan abin nan sun bi shi, bai zan nakasa gare su ba, tun da duk inda dai sun ka bi kakansu guda. Idh huwa abin nan fil asali min jinsihim, domin ga asali wato shi annabin mu cikin jinsin su yake, tun da dai kakansu guda, kun ga jinsin su guda. Wa annahum yajtami'una ma'ahu fi jaddin wahid, da su da Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna haɗuwa ga kaka guda, wa huwa Ibrahim, shine Ibrahim. Wa anna Isma'ila, kuma lalle annabi Isma'il, alladhi kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya hito daga abin nan, daga minhu, daga gare shi, muqaddamu ala Ishaqa, shi awwa akan Ishaqa. Don kun ga ce yayi Isma'ila, sannan ya ce wa Ishaqa, kun ga Isma'ila annabi farko, shi ya abin nan baban Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su kuma babansu Ishaqa. To wanda ababba baban Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi abba muqaddamu ala Ishaqa. Alladhi kharajuhum minhu, wanda su suka hito gare shi Ishaqa. Wa kana hadha min iqrari aba'ihim bidhalika, wannan yana cikin hurucin babannin su da wannan.
Wa anna asalal ibada wahid, haƙiƙa asalin ibada guda ne, wa huwa ibadatu ilahin wahid, shine a bauta wa Allah guda. Wa ismuha ma'rufun min dalika alwaqti, ita wannan ibada tun wannan lokaci an san sunanta, wa huwa islam, musulunci aka ce mata. Walladina itanaquhu, wa'anda ko suka rungume musulunci, yusammuna muslimin, ana musu suna musulmai. Wa hiya qawlu, shine maganar Qur'ani, ilahun wahidan, wato abin bautar mu ilahun wahidan, badal min ilahika, abin ilahi ilahika, wato abin bautar mu Allah ne kuma wato ilahun wahida, Allah guda. Wa nahnu lahu muslimuna, mu mun miƙa waya gare shi. Idza abaitum, ku idan kun ki yadda an tuslimu lahu, ku miƙa waya gare, to mu mun miƙa waya gare shi. Wa amma abin da ya ce am kuntum shuhada, da ya ce bi ma'ana hamzatul inkar aw tawbih, ko dan zargi. Wa kaifa abaitumul islam, to yaya an kai kun ka ki zama musulmi? Wa qad hadartum, kuma kun halarci kullu hadhihi al-ashiya, duk waɗanda abubuwa. Wa araftumuha, kuma kun santa fit tawrati, cikin at-taura, min abaikum, ga babannin ku. To dan me kun ka kaucewa abin da kun ka sani? Ba ku da gaskiya. Domin rashin gaskiya shi ka sa mutum ya ba abin da ya karanta ya koma gehe ya ta buge buge. Tilka wato mubtada, wal isharatu ila Ibrahim, ana ishara zuwa ga Ibrahim wa Yaquba wa bainahuma wa banihima, da diyansu. Wa unnisa tilka li abin da li ta'anis khabri ummatun, wato tilka wannan jama'a mubtada, ummatun qad khalat, wato khabar mubtada. Wannan al'umma al'umma ce wadda ta rage ta wuce, salafat. Annabawa da mun ka lissafta duka al'umma na waɗanda sun riga da sun wuce, kuma kowace jama'a da ta wuce laha ma kasabat min al'amal, aikin da ta aikata ya tabbata gare ta. Kowane mutum da ya yi aiki, to laha ma kasabat, tana da aikin da ta aikata, ita adda abinta, ai jaza sakamako ne. Laha ma kasabat istinaf. Wa lakum ayyuhal yahudu, ya ku Yahudawa, kuma kuna da ma kasabtum, abin da kuka aikata, ku ko za a saka muku da shi. Wala tusaluna amma kanu ya'maluna, amma ba a yi muku tambaya ga abin da magabata suka kasance suna aikata. Wato kowa za a tambaye shi ga abin da ya aikata, ba a tambaya te ga abin da wani mutum ya aikata. Kowa ya yi tanadi ga abin da ya san ya aikata, domin shi za a wa tambaya gare shi. Saboda haka wala tusaluna amma kanu ya'maluna, ba a tambaye ku ga abin da magabata suka kasance suna yi. Kama la yusaluna an amalikum, kama wanda su ma magabata ba a tambaye su game da aikin da kuka aikata. Wal jumla wala tusaluna amma kanu ya'maluna ta'kidun lima qablaha. To wa ba'da nida'ihim, bayan Allah ya kira al'ummar Yahudu wa Nasara, wa tazkirihim, kuma ya tunatar da su bima taqaddama, da bayanan da suka gabata nan darajantawa da Allah ya yi wa kakanninsu. To wa da'awatuhum ila dinin hanifi, da kuma kiran su ga addini madaidaici, dinin aba'ihi, addinin babanninsu wanda sun ka bari. Domin su wayannan kakanni nasu abin da sun ka yi huwal islamu, shine musulunci. To lam takun ijabatu illa ma yati. Duk wannan ansar da aka, wannan abubuwan da aka yi bayani, babu abin da Yahudu wa Nasara suka ba da ansa sai wannan abin da zai zo, ga abin da suka ce. Wa qalu kunu hudan aw nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى.
Kunu hudan.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
tahtadu.
قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Wa qalu kunu hudan, sun ce to ku musulmai, in dai kuna son mu yadda da ku, ku zama Yahudawa.
Aw nasara, ko ku zan nasara, tahtadu, sai ku shiryu. Suna ganin Yahudanci da Nasara su ɗaya a shiryuwa. Da ya ce aw nasara littafsiri. Wa qa'ilul awwal, magana ta farko wanda sun ka faɗe ta sun ka ce ku zama Yahudawa, Yahudul Madina, Yahudawa Madina suka ce Yahudawa dai za a zama a shiryu. Wa qa'ilul sani, magana ta biyu wanda suka ce aw nasara, ko ko dai su zama nasara, su ko nasara Najrana suka faɗi wannan. Wa kilahuma min bani Isra'ila, dukkan su cikin bani Isra'ila sai kowa bai yarda da wani ba. Wa man harafa an dinin Musa wa Taurat, duk wanda ya karkace ma addinin Musa, ya karkace ma addinin At-Taura, yusamma yahudiya, ana ce mai Yahudi. Wallazi harrafa al-injila, wanda duk ya karkatar da Injila, wa gala fi Isa, ya zurfafa ga sha'anin Annabi Isa, yana ce mai dan Allah, yusamma nasaraniya, wannan ana ce mai nasara. Wallahu ka gaya masu, bal ba mu bi, nattabi'u millata Ibrahim hanifa, muna bin addinin Ibrahim wanda ya karkata zuwa ga Allah shi kadai. A hanifa halun min Ibrahim, ai ma'ilan, Annabi Ibrahim wanda ya karkata anil adyan kulliha, duka addinan Allah Ibrahim ya karkata ya ba su, ila dinil qayyim, ya dawo zuwa ga addini alqayyim, addini mai kima, shine addinin Musulunci. Duk addinin da ba Musulunci ba, addini na wanda ba ya da kima, addini ne wanda aka bauta ma wani wanda ba Allah ba, wanda ba ya da riba. Addinin Musulunci ɗaya ne addini mai kima. Wa fi isharatu, cikin wannan akwai ishara ila anna al-yahuda wan nasara, anna al-yahudiyya wan nasaraniya, cewa lalle Yahudanci da Nasaranci laisa ta dinan qayyima, su ba addini ne wanda yake madaidaici ba. Wa ma kana Ibrahimu aidan min al-mushrikin, kuma Ibrahimu baya cikin mushrikai. Ai dini, addini ne gaba ɗaya baya cikin addinin mushrikai. Wa millatuhu, ba addinin Ibrahim, tukhalifu millatal mushrikin, ta saba wa addinin mushrikai. Wa in kanu yadda'una, ko da yake suna da'awa, annahum ala dinihi wa millati, su suna bisa ga addinin Ibrahim. To duk da haka nan Ibrahim bai bisa ga addinin su. Shi Ibrahim baya cikin mushrikai. Shi Ibrahim ba mushriki ba ne. Ibrahim mutum na wanda yake mai kadaita Allah da addini. Summa iltafata siyaqu, sannan siyaƙin magana ya waiwayo, ila muslimina, zuwa ga musulmi, wa ila qa'idihim, zuwa ga jagoran musulmi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lahum, ya ce musu, qul amanna billah.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم، وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
To, qulu ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'mine, ku gaya ma abin nan a Yahudawa da ka cewa ku zama Yahudawa ku shiryu, wanda Nasara da ke cewa ku zama Nasara ku shiryu, to ku gaya musu ko guda ba mu zama, ba mu zama Yahudawa, ba mu zama Nasara. Mu dai amanna billahi, mun yi imani da Allah guda ne, baya da abokin tarayya. Wa ma unzila ilaina, mun yi imani da littafin da aka saukar mana min alqur'ani, na Alqur'ani. Wa ma unzila ila Ibrahim, mun yi imani da littafin Ibrahim guda 10 da aka saukar mai min suhufil ashari, cikin takardun nan, wato littafin nan guda 10, don mun yi imani da su. Wa Isma'ila, mun yi imani da Annabi Isma'ila, gaskiya ne. Wa Ishaqa, mun yi imani da Annabi Ishaqa, gaskiya ne. Wa Yaquba, mun yi imani da Annabi Yaquba. Wal asbati, mun yi imani da abin nan jikokin Yaquba gaba ɗaya, ai auladu, ɗiya ne. Damirul ha'i, wato abin nan da ya ce abin nan, qulu amanna Wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan. Wato wal asbati, ya ce ha'ud damiri a nan, wato yakan dawo, shine damirin ha a'idun ila Yaquba, wato damirin din yakan dawo ga annabi Yaquba, wato mun imani da ubangijin Yaqubu, mun imani da shi annabi Yaqubu da abin da aka sauka masa. Wa ma utiya Musa, da abin da aka ba Musa min at-taurati, na at-taura, mun imani da shi. Wa Isa, da abin da aka ba annabi Isa min al-injili, na injila, mun yi imani da shi. Wa lam yaqul ma utiya Isa, bai ce abin da aka ba Isa ba, sai ya ce wa ma utiya Musa wa Isa, bai dawo da abin nan mausul ba, ya ce abin da aka baiwa Isa, isharatan ila ittihadi al-munazzal alayhi, don ya ishara ya nuna cewa abin da aka saukar ga annabi Isa abu guda ne ma al-munazzal ala Musa, tare da abin da aka saukar wa Musa. Don haka bai ce wa ma utiya, ya ce mun yi imani da abin da aka baiwa ma utiya Musa, bai ce wa ma utiya Isa ba, sai ya ce wa ma utiya Musa wa Isa, saboda ya nuna abin guda ne, duk abin da aka sauka ma Musa shine aka sauka ma Isa. Wa innal injila muqarrirun lit-taurat, saboda ita injila ta tabbatar da at-taura ta ce gaskiya ce. Walam yukhalifa illa fi qadari yasir. A injila bata saba ma at-taura ba sai cikin wani ɗan gwargwado ɗan kaɗan, sai wurare kaɗan kaɗan. Wa bihi tashilun kama kala, cikin wannan kun ga akwai sauƙaƙawa, abin da sun ka saba da shi na attaura, injila da ta zo bata kawo sabo, ta ce a ci gaba, wato a daidaita a ci gaba. Don idan mutum na son ya sauƙaƙa maka ne matsaloli, idan akwai tahiya da ake yi, akwai tsarin da an kai daga farko, to in an dawo daga baya, in ana so a samu sauƙi, sai a bar tsarin nan da aka yi daga farko, sai dai ɗan guda guda wanda can ba a rasa ba akan canza, to sai a samu sauƙin tahiya. Duk tsarin da an kai hakan sai a samu sauƙin tahiya. To ita injila ba ta canza abin da ta iske ga attaura ba, ta bar shi nan wanda ta gane, illa fi kadari yasiri, sai cikin wani abu ɗan kaɗan, sai ta bar shugabancin wanda yake. Kun gani, idan inda duk aka samu irin wannan, to matsaloli za su yi sauƙi. Ko ga siyasa, idan aka zo zaɓe, aka tabbatar da wayanda an ka sani, an ka tabbatar da su, ko can suna annan, sai can ba a rasa ba aka ɗan canza wani abu, to ba a shan wahala kamar da a ce duk sabi na za a yi, duk sabbi na, to nan na aka yi shan wahala. Saboda haka an bar abin da aka iske cikin attaura, injila ta bar shi bata canza ba, sai ɗan abu kaɗan ta canza. Wa fihi tashilun, kun ga ciki akwai sauƙaƙawa, kama kala, kama wanda Isa ya ce cikin injila te, wali uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum, na zo don in halitta muku sashen abin da aka haramta gare ku. Wato abubuwa ɗan kaɗan cikin wayanda aka haramta cikin attaura, to ‘yan kaɗan nan ne wayanda zan ce ba haram ba ne, halal ne, ‘yan kaɗan nan ne. To kuma wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna, da kuma abin da aka ba annabawa, duk ce mun imani da shi. Suka ce duk mun imani da shi, abin da aka ba annabawa min rabbihim, daga ubangijinsu, mina kutubi, na littafai, wal ayati, da ayoyi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu rabawa tsakanin guda daga cikin manzanni, mu ce mun yi imani da wannan ba mu yadda da wannan ba, ba mu yin haka. Wa nu'minu bi ba'din, mu yi imani da sashi, wa nakfuru bi ba'din, mu kafirce wa sashi. Yace mu ba za mu yi haka nan ba, mu dai muna nan ga abin da aka umarce mu, babu canji, babu ƙari, babu rage. Ba mu cewa mun yadda da sashi ba mu yadda da sashi ba. Kal Yahudi wa nasara, kamar Yahudawa da Nasara. Yahudawa suka ce sun yadda da attaura, sun yadda da Musa alaihi salam, ba su yadda da injila ba, ba su yadda da annabi ta ba, annabi Isa. Su ko mutanen injila suka ce su ma sun yi imani da injila, amma ba su yi imani da attaura ba. To kun ga a wannan aikin nasara kenan, Yahudu wa nasara. To mu ba mu cewa haka, cewa muka yi mun yi imani da annabawa duka, wa nahnu lahu muslimuna, kuma mun miƙa waya gare, ai mun kadu na mun jayu ga umarni ne, wato Allah kenan subhanahu wataala. Qala a amina amina.
وإن آمنوا ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
To Allah subhanahu Yahudawa da Nasara sun yi imani bi mithli ma amantum bi, da misalin abin da kuka yi imani da shi na cewa kun yarda da Attaura da Injila da abin da suka zo da shi, kun yarda da annabawan farko da na ƙarshe. To idan Yahudu wa Nasara sun yi irin wannan imani da abin da kuka yi imani da shi, ma abin nan masdariya, ai misalin imani ku, sun yi imani irin imanin, to faqad ihtadaw, hakika sun shiryu. In dai sun yi imani irin imanin ku, to faqad ihtadaw, hakika sun shiryu. Ai ittaba'u dariqal huda, sun bi hanyar shiriya in dai sun yi imani haka. Wa in tawallaw anil imani bi, in ko sun ka kauda kai ga imani da abin da kuka yi imani da shi, fa inna ma hum fi shiqaqin, dama su suna cikin saɓani ne, khilafin saɓani, au adawa ko kuma adawa, au dalalin ko halaka. Da zarar mutane ba su bi gaskiya ba, to sai su dawo su yi ta saɓani tsakaninsu. Abin da ya sa kun ka ga musulmi sun kakkasu kashi-kashi, gaskiya ce da an ka bari. Ita gaskiya guda ta, da an dawo gare ta duka sai ka ga an zama abu ɗaya. Amma barinta, waɗanga na bisa gare ta, waɗanga na bisa sabaninta, to dole ne a rarrabu, saboda abin da ake yi ya rarraba. Saboda haka fa inna ma hum fi shiqaqin, dama su suna cikin saɓani, saɓani ko yaushe da adawa da juna da kuma abin nan halaka. Wannan ya shishita wa mutane ne ga wancan, wancan ya shishita mutane ne ga wanga. Fasayakfikahumullah, Allah zai isan maka sabaninsu da sharrorinsu. Ai fasayakfika Allahu ya Muhammad shiqaqahum, duk sabaninsu Allah zai isan maka wannan saɓani. Wa huwa sami'u li aqwalihim, kuma Allah shine mai ji ga maganganunsu, al'alimu bi ahwalihim, kuma wanda an masani da halayensu. Wa qad kafahu iyyahum, kuma hakika Allah ya isa mai sharrin waɗanga mushrikai. Bi qatl Quraiza, Banu Quraiza kashe su an kai. Wa nafayin Nadir, Banu Nadir kore su an kai. Wa darbil jizyati alaiha, aka dora musu jizya. Kun ga Allah ya tabbatar wa annabi hakikanin gaskiya, kuma ya bashi ita gaskiya, ya bashi nasara kanta. Ya Allah, ya Sami'u ya Alim, ka taimaka mana da sam'ika wa ilmika. Allah ka ƙara mana imani da lahiya, ka taimake mu, ka kare mu, ka kare ƙasarmu, ka kare mana addininmu daga sharrorin masu shiri na ciki da na waje, na kusa da na nesa. Allah ya Sami'u ya Alimu, ka yi mana maganinsu da albarka sunayenka. Sibghatallah.
صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
To ya ce sibghatallah, wato rini na Allah. Sibga masdarun mu'akkadun li'amanna, masdari mu'akkadun li'amanna. Wa nasaba sibghatan bi fi'lin muqaddar. Ai mu musulmi sabagana Allahu sibghatan, Allah ya rine mu, ya ture mu turewa da dokokin addini ne. Wal murad biha dinuhu, abin da aka ni da turewa wato addinin Allah aka ni da ita. Allazi fadara nasa alaihi, wanda Allah ya halicci mutane bisa gare. Duk mutumin da kun ka gani bisa bayan ƙasar ga da an ka halitta, da ya taho musulunci, da ya taho duniya musulmi ya taho, daga baya uwaye ne suke canza shi zuwa ga wani abu wanda suke bisa gare shi, amma dai shi ko da ya taho musulmi ya zo. Kowane mutum da kun ka gani, ko mi kafirci ne, ba kahiri ya taho duniya ba, musulmi ya taho. Daga baya na aka samu canji, wasu abubuwa sun ka canza. Li zuhuri athari, domin bayyana alamomin musulunci, ala sahibi, ga mai aikata musulunci. Kasubgi fi thawbi, kama abin nan rini ga tawahi, yadda ka san in an ka rina tawahi daga wari ya koma baki ko ya koma ja, to duk inda mai shi yake, in ya taho ya gane shi, shi da ya ture shi ya mai sai ja, yana gane abi ne. To haka nan abin nan musulunci yake.
Wato shi musulunci wata sifa ce Allah ka sa ta, duk inda mai ita ya tai sai ya bambanta da wanda ba mai ita ba. Gaskiya ce, kwatantawa ne, tsoron Allah ne, kyautatawa ne. Duk inda mai shi ya tai ana gane shi, ana gane shi abin nan musulmi na. Li zuhuri athari, saboda alama, bayyana alama musulunci ala sahibihi, ga mai musulunci. Kasibgi fi thawbi, kamar tuwahi, ya rini ga tuwahi. Kun ga tuwahin da an ka rini, duk inda an ka ganai, ga wanda da ya san rinin yana gane wannan tuwahi rini na, ba haka yake ba, sai rini na. Kamar da kuka ganin kuna wa shaddodinku, idan kuka ɗauka shadda mai wari, in ta kwana biyu sai ku kai a ture muku, ku maishe ta sabuwa. To wannan turin ba ɗebewa ya kai ba, sai in ta mutu tare da wannan turin. To wannan shine rini na Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu musulmi sifa, sifa ta musulunci. Wa huwa mushakalatun, wannan yayi kama li amalin nasara, ga aikin nasara, fi tadhhiri auladihim, wajen tsarkake ɗiyansu. Su nasara idan mutum ya musulunta, akwai wasu ruwa da suka zuwa da shi, a shigar da shi ya yi wanka, a ce yanzu kan ya zama banasari da gaske. A bilabzis sibgi, suna cewa rini na, wato turi. Wa kanu yaghmisuna auladahum fi ma'in asfar, sun kasance suna noce ɗiyansu cikin wasu ruwa, wato asfaru, wayanda fatsa-fatsa haka ko jajaja haka. Yusammunahu al-ma'mudiyya, suna ce ma ruwan al-ma'mudiyya suka ce masu. To in aka kai yaro can an ka rine, an ka sa shi ya yi wanka, aka noce shi, ya tashi mutuwa sai ya hito. Wa yaquluna idza subiga innahu sabaga. Idan an ka rufe wannan mutumi sai su dawo suna cewa to ɗan ga ya rinu, ya rinu, bai barin addinin Kiristanci yanzu. Wa in fa'ala wahidun minhum, abin nan, wa idza fa'ala wahidun minhum bi waladihi zalika, idan ɗayan su ya aikata irin wannan wankan ga ɗiya, ga guda daga cikin ɗiya ne, qala al'ana sara nasaraniyan haqqan, sai ya ce to yanzu ya zama banasari na gaskiya. Wato in ba a yi mai ma'amudiya ba, sai a ga awa bai zama banasari na gaskiya ba, amma da a yi mai wannan ma'amudiya sai a ce al'ana, yanzu sara nasaraniya haqqan, ya zama banasari cikakke, saboda an shiga da shi wannan ruwa an yi mai wanka, sai a ce to yanzu ya zama banasari sosai. Kamar abin ga da kuka ganin wasu na yi suna cewa halwa, wanda ya ce ya yi halwa, kun ga da wuya shi bar wannan ɗariƙar tashi, inda ya halwa, da wuya wannan ɗariƙar ya batta. To haka nan almamudiya wanda an kai mai ita, da wuya ya iya barin wannan ɗariƙar tashi, da wuya ya iya barin ta. Duk kowa da al'amari ya kasance, da wuya ya iya barin ta. Don haka sai su yanzu ya zama banasari na gaskiya. Wa man ahsanu min Allahi sibga, babu wanda ya Allah iya rini mai kyawu. A sibgatan tamyiz. Wa nahnu lahu abiduna, alhali mu Allah shi muka bautawa. Ma'dufun ala amanna, amanna wa nahnu lahu abidun. Mun yi imani da shi kuma muna bauta gare shi. Wannan dakhilun tahta al-amri, ya shiga ƙarƙashin umarni, ay qulu, wato ku ce amanna wa nahnu lahu muslimun. Ka tausaya mana Allah da albarkar sunayenka, ka ƙara mana imani da lahiya. Wa bima yati ta'limun lil muslimin, cikin ayoyin da za su zo yanzu akwai karantarwa ga musulmi, ma yarudduna bihi aqwalal yahudi inda diddal islam. Wato cikin abin da zai zo akwai koyarwa ga musulmi, abin da za su yi amfani da shi su yi raddi ga abin nan ga Yahudawa kiyoshinsu game da suka da suka wa musulunci. Nahwa qaulihim, kamar cewa da suka yi, nahnu ahlul kitabil awwal, mu ne mutanen littafi na farko. Wa qiblatuna aqdamu, alqiblan mu ta Baitul Maqdis ita ta hi dadewa. Walam takun anbiya min al-arabi, Larabawa da yawa ba cikin abin da annabawa da yawa ba cikin Larabawa suke ba. Wato mai yawan annabawa ba cikin Larabawa suke ba, cikin Isra'ila suke. Walau kana Muhammadun nabiyyan lakana minna. Yahudawa na cewa inda Muhammadu annabi ne da cikin mu zai zamo, don mu adda annabawa da yawa, tunda kun ka ga ba a aiko shi cikin mu ba, Ba annabi na ba. To kun ga wannan wata dama ce suka amfani da ita suna suka abin da bai kamata su soka ba. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Qul
atuhajjunana في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Wallahu, ka gaya musu, atuhajjunana, yanzu kuna jayayya da mu, tukhasimuna na, kuna husuma da mu, billahi, ga sha'anin Allah, an istafa nabiyyan min arab, dan ɗaya ya zaɓi annabi cikin Laraba sai ku mai da abu jidali. Ku da aka zaɓa cikin ku, waye jidali? Saboda me za ku yi jayayya da mu don Allah ya zaɓa cikin ku? Wannan kun ga ƙa'ida ce ta mai hasada, wanda son shugabanci yawa yawa. Shi dai kullum abu mai ba idan ya yi nashi ya gama, ba a yi jayayya da shi ba, to idan ya ga wani ya taho ya aza nashi, zai shigo ciki ya yi jayayya da shi. Wannan al'ada ce ta masu son shugabanci. Su sun yi nasu addini lokacin annabawansu, ba a yi jayayya da su ba, amma yanzu lokacin Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun mai da abu jidali. Dan me za a aiko Balarabe? Shin shi Balarabe ba mutum na ba? To menene laifi don aiko? Shin wani na ka rabawa yana basuwa ba Allah ba? To Allah duk abin da ya, Allah ba ya zalunci, duk abin da Allah ya daidai na. Saboda haka da ya za ku yi jayayya da mu don Allah ya zaɓi annabi cikin mu? Wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhali shi Allah shine ubangijin mu kuma shine ubangijin ku, wa rabbukum qablakum. Abin da wa huwa rabbuna wa rabbukum, falahu an yastafiya min ibadi man yasha. Saboda haka yana da dama ya zaɓi wanda ya ga dama cikin bayi ne. Allah na da dama ya zaɓi duk wanda ya ga dama ya aiko shi. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su ne za su raba rahmar Ubangijinka? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ai har da rayuwarsu da abin da suka ci mu mun ka raba mun ka ba su. Ku raba naku kaya, sannan ku raba na wasu, ku ce bai yiwa a yi annabi kaza, sai dai cikin ku da an ka ba ku, me yasa wasu ba su yi magana ba? Kun ga ka ce dai Najeriya ce, ka ce dai Najeriya ce. A baiwa abin nan, a baiwa waɗanga su yi, waɗanga na kallo, amma in waɗanga sun ka taso sai waɗanga su taso su aza jidali. To su sun yi nasu lokaci, sun yi nasu, ba a yi jidali da su ba. To don me suka jidali yanzu don Allah ya ba wasu su ko nasu? Me an dalilin jidali don Allah ya ba wasu su ko nasu? Ce me Allah yi don Allah ya zaɓi manzo a cikin mu? Falahu an yastafiya, yana da damar ya zaɓa min ibadihi man yasha, ya zaɓi wanda ya ga dama cikin bayi ne. Walana a'maluna, mu namu ayyuka na gare mu, nujaza biha, mu za a saka ma duk abin da mun kai, mu za a wa sakamakon aikin mu. In na ƙwarai na, mu za a ba sakamako na ƙwarai. In wanda ba na ƙwarai na ba, mu za a ba sakamakon dai abin da muka aikata. Walakum a'malukum, kuma kuna da naku ayyuka, tujazawna biha, za a saka muku da ita. Duk abin da kuka yi, in na ƙwarai na, a saka muku da abin ƙwarai. In wanda ba na ƙwarai na ba, a saka muku da sakamakon abin da kuka yi. Wala yubidu an yakuna bi a'malina ma nastahiqu bil ikram. Ba nesa yake ba, yana yiwa cikin ayyukanmu akwai aikin da muka yi wanda muka cancanta Allah ya girmama mu da shi. Wa nahnu lahu mukhlisuna, kuma mu muna ikhlasin addini ga Allah. Wa nahnu lahu mukhlisuna ad-din wal amal, mu muna ikhlasin addini da aiki ga Allah, dunakum, banda kuwa. Wanda ko ka ikhlasin ibada ga Allah ya yi daraja ga Allah bisa ga wanda ka shiraki ibada ga Allah. Fa nahnu aula bil istifa'i, mu ya kai kamata, mu mun kai cancanta wato da Allah ya zaɓe mu ba ku ba. Wal hamzatu lil inkari, atuhajjunana, wato lil inkar. Wal jumal salasa ahwal.
Atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum. Na biyu, wa lana a'maluna wa lakum a'malukum. Na uku, wa nahnu lahu mukhlisun. Kulluha hal hal. Summa inna kaunakum qablana. Sannan zaman kuna gabanin, wato littafin mu naku na gaban namu wajen saukowa. La yaqdi al-istifa, bai hukunta zabi. Mutum nawa ya girme amma Allah ya zabi yaro bai zabe shi ba? Mutum nawa na a haka? Ga dattijawa da sun ka tsufa, Allah ya zabi wanda bai tsufa ba. Mutum nawa na a haka? Saboda haka zaman ku gaba bai sa Allah ya zabe ku. Zabi Allah ka yi, in ya ga dama sai ya yi. Am taquluna.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Am taquluna, ko cewa kuke yi? Am bi ma'ana bal, a ku dai cewa dai kuka yi, bitta'i wa qura'a bil ya'i, wato ataqa bal yaquluna, a cewa suka yi dai, inna Ibrahim, lalle annabi Ibrahim, wa Isma'ila da annabi Isma'il, wa Ishaqa da annabi Ishaqa, wa Yaquba da annabi Yaquba, wal asbada da ɗiyan Yaqubu, kanu hudan, cewa suka yi duk waɗanda Yahudawa na, aw nasara, ko cewa suka yi duk nasara ne. Ita Yahudanci da Nasara ba a ware ta ba sai bayan wucewa waɗanda mutane, don lokacin Annabi Musa an ka ware Yahudanci. Wa katub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudna ilayka. Lokacin an ka ware Yahudanci zamanin Annabi Musa. To ai sannan duk waɗanda annabawa babu su, duk sun bar duniya. Kun ga ce musu Yahudawa ba gaskiya ba ne, domin ba zamanin su an ka fara da wannan kalma ta Yahudanci ba. Don haka ba Yahudawa ba ne. In ko kun ce Yahudawa ne, kullum ka tambaye su, a antum a'lamu, shin ku kun kai sani, amillahu, ko Allah ya sani? Ansa ita ce Allahu a'lamu, Allah ya sani. Wa qad barra'a minhuma Ibrahim, to Allah ya kubatar da Ibrahim da shi da ɗiyanai, ya kubatar da su daga Yahudanci. Ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Ibrahim ba ba Yahudi na ba, wala nasaraniyan, ba ba nasari ba ne. Saboda haka Ibrahim ba lokaci ne babu Yahudanci kuma babu Nasaranci. Ai abin da na hana ansarullahi, nan ne aka samu Nasaranci. Ai inna hudna ilayka, nan na aka samu Yahudanci. Duka ba a yi shi zamanin Ibrahim da waɗanda annabawa da aka ambato tare da shi ba. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, Ibrahim bai zama Yahudi ba, wala nasaraniyan, bai zama nasari ba. Wal madhkuruna ma'ahu taba'un lahu, annabawan ga da aka ambata tare da shi duk sun bi shi, babu ba Yahudi cikin su, babu ba nasari. Isma'ila, Ishaqa, Yaquba, al-asbat alaihi wassalatu wassalamu, dukkan su babu ba Yahudi cikin su ko guda, babu ba nasari cikin su ko guda, dukkan su musulmi na kawai. To waman azlam, babu wanda ya zalunci, mimman katama shahadatan inda, bisa ga wanda ya koye shaida wuri ne, akhfa anin nasi shahadatan inda, ya koye shaida daga wuri ne ga mutane, ya ba da shaida ya koye ya ki bayarwa, babu azalumi kamata wanda ya koye shaida min Allah ga Allah. Ya san Allah ya ce Ibrahim ba ba Yahudi bane, ba ba nasari bane, ya koye wannan shaida ya ki bashe ta, babu azalumi kamata. La ahada azlama, babu guda mai zalunci, mimman katama hadhihi shahada, bisa ga wanda ya koye wannan shaida, wa huwa ya'rifu, kuma ya santa. Nahnu muslimuna, mu musulmai mun ka ɓoye shaida, Aw antum ahlul kitabi, ko ku ahlul kitabi, fi tawrati wal aw al injili, cikin at-taura ko cikin injila. Ya ɓoye shaida da Ibrahim, ga Annabi Ibrahim, bil hanifiya, da cewa Ibrahim yana da aqida ta karkata zuwa ga Allah shi kadai, ai aqidatat tauhidi, aqidat tauhidi. Wal Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bir risalati, kuma ya ɓoye shaida cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo na. Haisu zakara Allah awsafahu, lokacin da wasu ahli kitab a Tauratu wal Injil, wa gayyaruha, suka garwaye wannan sifat, wa baddaluha, suka canza wannan sifat. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, Allah bai rabkana ga abin da kuke aikatawa ba. Kun ga wannan tahdidul lahu, Allah bai rabkana ba, duk abin da kuke yi ba, Allah subhanahu wata'ala yana sane da shi. Allah bai rabkana ba, ya san duk abin da kuke aikatawa. Saboda haka ku ji tsoron Allah, Allah yana ganin ku. Tilka ummatun.
تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Tilka, wayancan annabawa da mun ka lissafto, uwaye na da kakanni. Ibrahim wa man dhukiru ma'ahu, Ibrahim da wayanda an ka ambata tare da shi. To tilka ummatun, duk wacce al'umma ce, qad khalat, su sun riga sun wuce. Duk wanda ya rasu, ya rayu, ya rasu, to shi wa ya wuce. Rigima waɗanda an baya kai, shi ya tafi. Laha ma kasabat, abin da duk ta aikata na alheri ita adda sakamakon abinta. Walakum ma kasabtum, abin da duk kuka aikata na alheri ku adda sakamakon abinku. Wala tusaluna, ba a tambaye ku, amma kanu ya'maluna, ga abin da uwaye da kakanni suka aikatawa. In an ce ranar lahira ba a cewa mi babanka ka yi. Kai annan kana mahaukaci, kana cewa wai ana cewa ka bi Allah, kana cewa mutane ai babanka shedani na, ga abin da ya yi. Da ana cewa wannan abu shedana na, kana cewa shi babanka ya yi. Da ɗan ƙwarai kake, bari ka kai sai ka ji an ce ga alheri, ka ce shi babanka ya yi. Amma da kake ba ɗan ƙwarai ba, sai da ka ji ana wani abu mugu na, ka ce to shi ubanka kai, shi ubanka kai. To inda baka ba da shaida ba, an san ubanka mugu na. Sai yanzu da ka ba da shaida, in kuna magana aka kawo abin ƙwarai, ku bar cewa kun gade, an ka kawo abin da ba na ƙwarai ba, ku bar cewa kun gade ga uwaye. Zagi ne ga uwaye. Domin kai kan rayu da uwayenka, kai ka san ɗabi'unsu, wanda an nesa bai san miyagu na ba, zai kai na ƙwarai na. Sai da ka ga mugun abu, ka ce wai shi uwayenka kai, don haka ba ka bari, ka zage su, kuma zagi mai tsanani wanda kowa ya jiya. Saboda haka abin da kuka aikata yana gare ku, abin da suka aikata yana gare su. Ba a tambaye ku ga abin da suka kasance suna aikatawa. Taqaddama mithluhu fil aya. Wa karrara, ya maimaita ta abin nan ta'kidan, don ƙarfafawa, wa zajaran, don tsawatarwa, amma hum alaihi, daga abin da suke bisa gare, min al-iftikhari bil aba'i, suna da alfahari da babanni, babanninmu sun yi kaza, babanninmu sun yi kaza. Wal ittikali ala a'malihim, da jinginuwarsu ga ayyukansu. Wa in kana hunaka shay'un, to in akwai wani abu nan wurin wanda yastahiqqu an yuftakhar bihi, ya cancanta ayi alfahari da shi, to fa nahnu ahaqqu bihi, mu musulmi mu mun kai cancanta da mai alfahari da shi cikin wannan. Domin id Isma'ilu muqaddamu ala Ishaqa, don su Yahudu wan Nasara sunan ubansu Ishaqa, su ko Larabawa sunan ubansu Isma'ila, to Isma'ila awwan Ishaqa, duk ubansu guda. To wa babba? Isma'ila abba babba. To ɗiya ne su sun kai cancanta su yi alfahari in alfahari za a yi da uwaye, don ubansu shi abba babba. Wa nahnu ala aqidatihim, kuma da Isma'ila da Ishaqa aqida su, addinin su, mu musulmi muna nan bisa ga aqidar su, wa millati, muna nan bisa ga addinin su. Fa da'awa al-awwaliyatu lana ahaqqu, cewa magabata mu mun kai gabata, mu an na farko, to mu ya kamata musulmi mu ce mu an na farko, tunda uban mu shi an na farko. Wandumma ilaiha ukhriyatuna, kuma sai an ka gama da zaman mu na ƙarshe. Nahnu al-awwaluna wal akhiruna, in ji mai gidanmu, mu an na farko, mu an na ƙarshe. To Allah, muna roƙonka da albarka.
Sunayenka da siffofinka maɗaukaka, ka gafarta mana zunubanmu. Najeriya ga tamu, Allah ka kare mu, ka kare ta, kuma ka kare mu, ka kare mana addinin. Na kusa ko na nesa wanda adda manufar ya ba mu matsala cikin Najeriya, Allah ka bashi matsala ga kai ne. Kowane na, Allah ka bashi matsala ga kai ne. In wata ƙasa ce, Allah ka maida matsalar nan gare ta cikin ƙasarta. Mu ko Najeriya, Allah ka zaunar da mu lahiya, ka haɗa kan mu, ka haɗa kan jama'a mu, ka zaunar da mu lahiya. Wayan duk da an matsala cikin Najeriya, Allah ka wa Najeriya maganin su. Duk waɗanda an matsala cikin Najeriya, Allah ka yi ma Najeriya maganin su. Ka zaunar da Najeriya lahiya da albarkar sunayenka da siffofinka maɗaukaka, kuma ka ba mu ikon kwana nan wurin, nan za mu kwana insha Allah.